To, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatu. Za ku ga wani mutumi da na yi posting ɗin shi a train station na Rigasa. Ya zo ya ce mana shi staff ne na nan train station ɗin. Sai ya muka ce muna son ticket, mun je meeting ɗinmu na Sisters in Business, mun gama, za mu dawo mu shida. Sai ya ce mana yana shi staff ne. Abin da ya gaya mana kenan. Dan bai nuna mana ID card ko ce mana shi staff ne, suna sai da ticket a waje tare mu. Shikenan. Sai muka zo, dama already akwai wanda ke siyan mana ticket, so sai muka kira shi, sai yake cewa kamar ko ba ticket ɗin ne ko ya aka yi ne dai, something like irin haka ɗin nan. Sai muka ce to shikenan. Sai muka zo, muna zuwa sai muka ce to bari mu je train station ɗin sai mu sayi ticket ɗin. Muna zuwa train station sai muka zo sai muka shiga inda ake sayar da ticket nan an counter ɗin nan. Muna zuwa muka tsaya, sai ya zo sai yake ce mana akwai ticket. Sai muka ce to shikenan. Shikenan. Mu a tunanin mu staff ne shi. Da ya zo wurin scanning, inda ake scanning kafin a bamu ticket kenan. Da ya zo wurin scanning sai ya ce ma masu scanning, wani mutumi a tsaye, sai ya ce mishi ya bar mu mu wuce. Sai muka wuce. Muna wucewa train bai riga ya zo ba, sai muka ɗan zauna a nan irin ɗan waiting area ɗin nan. Muna zaune sai ya zo sai ya ce ga ticket nawa muke so, sai muka ce ticket guda shida. Sai ya kawo ticket sai ya bamu guda shida. Amma ticket ɗin da ya bamu sunayen maza guda uku, mu kuma dukkan mu mata ne. Sai na ce mashi ka bamu ticket da sunayen wasu. Idan muka shiga train haka kuke ku haɗa rigima. Sai a shiga train sai kin je kin zauna tabi'an, sai wani ya zo ya ce miki ai this is my seat. So you have to stand up. Kuma kin gane zai baki ticket ɗin, ticket ɗin mutum ɗaya za su siyar mu da mutum kamar uku ko huɗu ko biyar. Sai a shiga cikin jirgi, in gaya muku, a samu clashing, ko wannan ya ce seat ɗin shi ne, wannan ya ce, a rasa ma wane ne takamaiman mai seat ɗin. Shikenan sai na ce mishi in ma za ka ba mu ticket ya kamata ka ba mu ticket ranka ya daɗe. Har ina ce mishi ranka ya daɗe, ya kamata ranka ya daɗe za ka ba mu ticket, ka ba mu ticket da sunayen mata ne, ka ba mu ticket da sunayen maza. Yanzu idan muka je wurin da ake ɗayan scanning ɗin, suna yin scanning za su ce ba mu ba ne. Ba matsala, kawai ku ba da kuɗin, ba matsala, kawai ba matsala, wallahi tallahi za ku shiga jirgi. Ni staff ne. Na ce to shikenan. Sai muka zo wurin biyan kuɗi, kun ga ticket is 3600. Sai muka bashi 4,000. Sai ya ce ba zai karɓa ba. Sai dai mu bashi kowane mutum ɗaya 15,000. Economy class ba, ba fa first class ba, ba VIP ba. Sai dai mu bashi 15,000. Sai na ce ya za ka ce mu baka 15 15,000, abin 3600 mun baka 4,000, at least ma ka ce ma mu baka 5,000. Sai ya ce ba zai karɓa ba. Sai muka ce to shikenan. Ba za ka karɓa ba, ya ce ba zai karɓa ba. Wallahi mutumin nan buɗe bakin shi kawai sai ya zage mu. ‘Yan bura uba ko ‘yan bura uba shegu, ya dai wani zagi. Muna zaune sai ce ka zage mu, ya ce, sai ce to okay shikenan. Ba dai cuwa-cuwa kai ba, sai na ɗauko wayata a jakana sai na fara mishi bidiyo. Na yi mishi bidiyo, shikenan sai mutane suka ɗan tattara haka aka dinga bashi rashin gaskiya. Sai yana ta zage-zage, yana ta dai zage-zage. A bidiyon za ku ga yadda yake tafiya, yana tafiya yana zage-zage. Shikenan sai na ce wallahi sai na sa shi a social media. Aka dai zo aka gane cewa ashe mutumin nan da shi in charge na train station da ya zo ya ce bari ya resolving case ɗin, sai aka gane cewa ashe mutumin nan da yake zuwa karɓan ticket, yake karɓan kuɗin mutane, yake sai da ticket, ashe mutumin nan wai direban mota ne a waje inda ake shigan motar haya. Da ya gane cewa an fi samun kuɗi a nan cikin train station ɗin ana cuwa-cuwa, sai ya daina direba a can, sai ya dawo nan. He is not a staff, ba staff ba ne. Sai ya dawo nan yana cuwa-cuwa. Amma laifin da na gani, cuwa-cuwar da yake yi da haɗin bakin staff ɗin wurin, da haɗin bakin staff ɗin wurin. Suka zo suka ce sun gano kaza da kaza da kaza, kafin ku ce kwabbo mutumin nan ya ɓace, ya gudu, kuma da kuɗin mu a hannun shi. Mun bashi almost 36,000 naira muka bashi, ya gudu. So 'yan Najeriya, don Allah don Annabi, don an yi posting mugu menene laifi? Abin da yasa kake posting mugu shine saboda kai an riga an cuce ka, amma 'yan baya su gane cewa taimakon ku ake yi, ku gane cewa wannan mugu ne, kar ku yi hulɗa da shi. In ya ga dama ya je ya gyara halin shi, saboda Bahaushe ya ce kowa ya gyara ya sani, kowa ya ɓata ya sani. A'a, da an yi posting wani mutumi ya yi wani abin da ba daidai a social media ba, sai ku taso ku yi ca.
An mishi ba daidai ba, an posta shi a social media. An mishi ba daidai ba. Da wani baɗala ne ko wani iya shege ko wani iskanci ake posting, da yanzu kuna nan kuna liking, kuna commenting, kai kin yi kyau, kai masha Allah, kai kaza kaza kaza. Amma wai an yi, mu 'yan Najeriya ba mu da wani justice. Wallahi ba mu da wani justice da ya wuce social media. Ba mu da wani justice da ya wuce social media. Duk abin da aka miki yanzu kina posta shi a social media, wallahi yanzu nan za a kwata miki 'yancin ki. Yanzu nan za a kwata miki 'yancin ki. Za ki sami 'yanci in 1000% wallahi za ki samu. Shi yasa muke amfani da social media. Da an maka ba daidai ba, ka ɗauko waya ka kai recording. Kana fara recording za ka ga sun ruɗe. Duk hankalinsu ya tashi, sun san cewa za a sa su a social media. Mutumin nan ya gudun mana da kuɗi almost 36,000 naira. Ya ɓace. An neme shi, kuma su sun san shi a wurin. Sun san shi a wurin. Shi yasa na ɗauko bidiyon shi, na ce to bari in zo in posta muku ku gani don ku gane wane ne shi. Ku kula, wannan mutumin idan kun gan shi a train station na Rigasa ko na Kaduna, wallahi macuci ne. Sai ya sai da ticket guda ɗaya, ya sai wa mutum biyar, shida, bakwai, duk ya karɓi kuɗin su. Sai kun shiga cikin jirgi ku yi ta tashin hankali akan seat ƙwara ɗaya. Wannan ya zo ya ce seat ɗin shi ne, wannan ya zo ya ce seat ɗin shi ne, wannan ya zo ya ce seat ɗin shi ne. Sannan ya ɗauki seat ɗin, ya ɗauki sunan ticket ɗin namiji ya sayar ma mace, ya ɗauki ticket ɗin mace ya sayar ma namiji. To dan an yi posting ɗin shi, menene laifi? Dabbobin mutane, kun zo kun fara wani commenting kuna cewa wani wai wani ba a kyauta ba. Me aka to idan ba a kashi social media ba, gidan uwa ku za a kai shi? In ba a kashi social media ba? Ku da 'yan Najeriya kwata-kwata ba kwa son justice, ba kwa son ku kwatan ma kanku 'yanci, kun fi so to in ban posta shi ba, ya kuke so a yi da shi? Eh, sai a zauna a kalle shi kawai dinga cutar mutane, na karɓan kuɗin mutane yana cutar su, kawai a zauna a zira mishi ido ana kallon shi. To an mishi bidiyo, sai dai duk abin da za ku yi ku yi. An mishi bidiyo kuma na posta ne saboda ku sani abin da ya yi bai daidai ba, bai kuma kyauta ba.
Gara ki sa shi, kin gane, ki sa shi a social media don kowa ya gan shi. Mun sai ticket a hannun shi, ga ya ƙara mana kuɗi a ticket, ya ce sai mun biya kuɗi da yawa, sai mun biya 10,000. Muna da proof mana, muna da proof. Wala ga yi nan, mun sai ticket, ya ce sai mun bashi 15,000 sannan zai ba mu ticket. Kana ƙaryar tsiya ne, gashi nan. Kana ƙaryar tsiya, kana ƙaryar tsiya ne, ga yi nan a train station na Rigasa, gashi nan.